الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma cikin yardan Allah da amincewansa ya ƙaddara mun sake dawowa domin ci gaba da wannan darasi namu mai albarka, wanda muka yi masa take da halin mutum sabulun wankansa, inda muke tattaunawa dangane da muhimmancin halaye da ɗabi'u na gari a rayuwar musulmi, kuma ta wannan kafa tamu mai albarka ta Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa. Muna cikin bayanin wasa'il na ikhtisabu al-akhlaqil hasana. Darasinmu dai gabata mun faro hanya ta 14, lokaci ya ƙure mana, wato ita ce musahabatul akhyari wa ahlil akhlaqil fadila, abokantaka da mutanen kirki zaɓaɓɓu masu halaye da ɗabi'u na gari. Malamai suna cewa almar'u mula'un bi muhakati man haulahu shadidu ta'assuri bi man yusahibuhu. Shi ɗan adam yanda Allah yi shi a ɗabi'ansa, wato Allah ya jarrabe shi da son kwaikwayon wa'inda yake raye da su. Idan kana raye cikin mutane, to kakan kwaikwayi halayensu da ɗabi'unsu. Haka Allah yi ɗan adam, zai yi wahala ya zauna cikin mutane ba tare da kaga yana kwaikwayon wani abu daga cikin halayensu ba. Sannan mai tsananin tasirantuwa ne da duk wanda yake abokantaka da shi. Don mutumin da Allah ya haɗa abokantaka tsakaninka da su, to sai kaga ya yi tasiri a kanka ta wani ɓangare, ko kuma kai ka yi tasiri a kansa ta wani ɓangare, amma bai yiwuwa ku yi abokantaka da shi ba tare da wani ya yi tasiri a ainihin abinan kan wani ba. Suka ce, mujalasatuhum, zama da mutanen kirki da abokantaka da su, taksibul mar'a salaha wa taqwa, yana gadarwa da mutum kirki da kuma taƙawa. Walistin kafa anhum tankabbu anis siratil mustaqim. Kamewa daga ainihin abokantaka da mutanen kirki kuma yakan sa mutum ya bauɗe daga hanya. Idan ya zama kullum abokanka mutanen banza ne, to a je a dawo watan wata rana za ka tarbiyyantu ko za ka tasirantu da irin halayensu da ɗabi'unsu. Akwai hadisi a kan wannan, insha Allahu za mu zo mu ji shi. Amma kafin hadisin, Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mu a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani, ya umarce mu da kasancewa tare da mutanen kirki, da kuma tsawata mana akan cewa mu nisanci abokantaka da mutanen banza. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu ji tsoron Allah mu kasance tare da masu gaskiya? Domin gaskiyarsu za ta iya shafanmu, za mu iya tasirantuwa da su, mu yi koyi da su, mu kwaikwaye su yadda mu ma za mu zama masu gaskiyan. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce, alaikum bisidiki fa inna sidqa yahdi ila albirri wa innal birra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu hatta wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Wanda Allah ya ce, ina umurtan ku da riƙe gaskiya.
Domin gaskiya tana jagorantar mutum zuwa ga ya zanto mai ɗa'a, mutumin kirki. Ita kuma ɗa'a tana jagorantar mutum zuwa ga aljanna. Sai ce kuma mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana karda don gaskiya a cikin lamarinsa, har a rubuta shi mai yawan gaskiya a wajen Allah. Yace wa iyyakum wal kadhiba, ina muku kashedi game da ƙarya, ku guje mata. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri, domin ƙarya tana shiryarwa ko tana jagoranci zuwa ga fajirci. Fa innal fujura yahdi ila nari, fajirci kuma yana kaiwa ga wuta. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Yace kuma mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana karda don ƙarya cikin lamarinsa, har a rubuta shi a wajen Allah mai yawan ƙarya, babban maƙaryaci kenan. Kaga mutum ya taɓe, ya yi hasara. To lura da cewa idan ka kasance tare da masu gaskiya, kai ma za ka zama mai gaskiyan. Sai Allah ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Don mi? Don kuma ku zama masu gaskiya. Idan kana raye cikin mutanen da kowa mai gaskiya ne, dolenka sai sun yi tasiri a kanka, don kai kanka za ka ji kunya kana raye cikinsu kuma ka zama maƙaryaci maras gaskiya a cikinsu. Kamar yadda in ka kasance cikin maƙaryata, to wannan ɗabi'arsu ta ƙarya za ta yi tasiri a kanka, wabitali kai ma sai ka zama maƙaryaci irinsu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fala taq'ud ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Idan ka ga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyinmu wajen ƙaryata su da yi musu izgili, to kada ka zauna tare da su har sai sun kutsa cikin ainihin abinan wani labarin da ba wannan na ƙaryata ainihin abinan ayoyinmu ba. Saboda haka lallai abokantaka da mutanen kirki, mutanen ƙwarai, abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Hanya ce daga cikin hanyoyin tsurfatan halaye na gari, hanya ce daga cikin hanyoyin da za su mai da mutum mutumin kirki mai halaye da ɗabi'u na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, bin Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce mathalul jalisi salihi wal jalisi su'i kamasali sahibil miski wa kiril haddadi la ya'dimuka min sahibil miski imma tashtarihi aw tajida rihahu wa kirul haddadi yahriqu ko yuhriqu badanaka aw thawbaka aw tajidu minhu rihan khabitha. Wanda wannan hadisi Bukhari ne ya ruwaito shi, wanda Allah ya buga mana misali na abokin zama na kirki da kuma mummunan abokin zama. Yace misalin abokin zama salihi na gari da kuma mugun abokin zama fajiri fasiki, ya ce kamar misalin mai sai da turaren miski ne da kuma mai fura wuta a maƙera da zuga-zugi. Yace shi mai sai da turaren miski ko ma'abucin turaren miski ɗayan biyu ne, ba za ka rasa ɗayan biyun nan ba. Ko dai ka sayi turaren ka shafa a jikinka yi ƙamshi, ko kuma ka shaƙi wato ƙamshi mai daɗi ko da baka saya ba. Ba yanda za a yi ka zauna da mai sai da turare ɗayan biyun nan bai shafe ka ba. Ko dai ka saya ko kuma baka saya ba, wataƙila ya ɗan shafa maka don kiran kasuwa, to ko da ma bai maka wannan biyun ba, to dai za ka samu ka shaƙi ƙamshi, ka ji ƙamshi a tare da shi. Ka kenan ba a samun mummunan abu. To wannan shine misalin zama ko abokantaka da mutumin ƙwarai.
Dole sai ainihin kirkinsa ya shafe ka. Sau da dama za ka ga mutum a lalace, amma dalilin zamansa cikin mutanen ƙwarai sai ka ga ya canza, ɗabi'unsa sun dawo nagari, ya zama mutumin kirki sakamakon tasirin abokai na kirki. Kamar yadda ka iya ganin mutum da mutumin kirki ne, salihi ne, yana tsoron Allah, yana kiyaye ibada, yana kiyaye dukkan abin da Allah ya umarnin a kiyaye, amma idan ya faɗa hannun abokai na sharri miyagu, a lokaci ɗaya kana iya ganin ya canza, ya dawo mutumin banza, ya koma ɗan shaye-shaye sakamakon yana abokantaka da masu shaye-shaye. Sannan ya ce shi kuma mai hura zuga-zugi ɗayan biyu ne, ko dai ya ƙona maka jikinka, tartsatsin wutansa ya tashi ya ƙona maka ainihin jikinka ko ya ƙona maka tufarka, ɗayan biyu, ko kuma ka ji wani wari na ainihin abinan ƙunar tsatsan ainihin abinan ƙarfen da yake ƙerawa. Dole ɗayan wa'innan abubuwa sai ya shafe ka. To haka kuma mugun aboki, idan ka zauna da shi, to lallai sai wani abu daga cikin rashin kirkinsa ya shafe ka. Da haka ba a son mutum ya yi abokantaka da mutumin banza, so ake mutum ya yi abota da ainihin wato mutanen kirki. Shi ya sa wancan mai waƙe yake cewa: "Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'ar radi." Idan ka kasance cikin mutane, to ka yi abota da mutumin kirki, fasahib khiyarahum, ka yi abokantaka da zaɓaɓɓunsu, mutan kirkinsu, salihan cikinsu, masu imani da tsoron Allah da kula da addini a cikinsu. Wala tashabil arda, kar ka yi abokantaka da halakakke, fatar da ma'ar radi, sai ka halaka tare da wa'innan halakakku. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Wannan wani abu ne da duk wanda ka ba shi dama zai iya kawo maka misali da ya gani a zahiri na mutumin kirki ya zama mutumin banza sakamakon abokan banza, ko ka ga mutumin banza ya zama na kirki sakamakon zamansa tare da mutanen kirki. Abu ne da a rayuwanmu gashi nan kullum reality muna ganinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Abu Hatim yake cewa: "Al'aqilu yalzamu suhbatal akhyari." Mai hankali kullum yakan lazimta ma kansa abokantaka da mutanen ƙwarai. Wa yufariqu suhbatal ashrari, sannan kuma yana rabuwa da abokantaka da mutanen banza. Li'anna mawaddatal akhyari sari'un ittisaluha bati'un inqita'uha. Domin ƙaunan mutanen kirki, saduwansa, ƙulluwansa yana da sauri, sannan katsewansa kuma ba abu ne mai sauƙi ba, ba ainihin cikin sauri yake yiwuwa ba, ba kuma cikin sauƙi ba. Wa mawaddatal ashirari, son mutanen banza kuwa, sari'un inqita'uha, katsewansa cikin sauri ne, bati'un ittisaluha, ƙulluwansa kuma wato ainihin abin nan ba cikin sauri ba ne ba. Wa suhbatal ashrari su'uz zanni bil akhyari, kuma abokantaka da mutanen banza munana zato ne ga mutanen kirki. Domin duk abin da za ka samu a wajen mutanen banza, fiye da shi za ka samu a wajen mutanen kirki. Daka idan ka guje wa mutanen kirki, ka tafi wajen mutan banza, kaman kana nuna akwai abin da za ka samu a wajen wa'incan na banzan wanda ba za ka same shi a wajen mutanen kirki ba, kaga ka munana musu zato. Wa man khadana al-ashrara, wato wanda ainihin yayi ainihin abokantaka da ashirarai, lam yaslim min ad-dukhuli fi jumlatihim, to ba zai iya kuɓuta daga kasancewansa ko shigansa cikin gungunsu ba. Fal wajibu alal aqili an yajtaniba ahlar raibi. Malamin ya ce abin da ya zama wajibi akan duk mai hankali shine ainihin wato ya nisanci mutanen da suke ainihin abin nan ahlur raibi, ma'abuta kokwanto, Li'alla ya kuna muriban, dan kar ya zama wanda ake shakku, ake kokonto game da shi. Fakama anna suhbatal akhyari turisul khaira, kamar yadda abokantaka da mutanen ƙwarai yana gadar da alkhairi, yana gadar da kirki, kazalika suhbatal ashrari turisu sharra. To hakan nan abokantaka da mutanen banza a shararai yana gadarwa mutum da sharri. Allah yi mana muwafaka. Wannan magana ka dube ta cikin wato littafin Rawdatul Uqala. Wani mai waƙe yake cewa: alaika bi ikhwani thiqati fa innahum qalilun fasilhum duna man kunta tashabu, wa nafsuka akrimha wa sunha fa innaha mata ma tujalis saflatan nasi tagdabu. Yace alaika bi ikhwani thiqati, ina horonka da kasancewa tare da abokai yardaddu, amintattu, mutan kirki, masu imani, masu tsoron Allah, masu tuna lahira, masu neman aljanna, masu yawan ibada da neman ilimi da karatu da sauran ayyuka na ƙwarai. Yace fa innahum qalilun, domin irin wa'innan mutane suna da ƙaranci a cikin al'umma, da ka fasilhum, ka sadar da zumunci da su, duna man kunta tashabu, koma bayan wanda a yanzu kake abokantaka da su wanda ba hakan suke ba. Wa nafsuka, ranka ko zuciyarka, akrimha, ka mutunta ta, wa sunha, kuma ka kare ta daga ainihin kasancewa da irin wa'innan, fa innaha mata ma tujalis saflatan nasi, domin duk lokacin da ka zauna da ƙasƙantattun mutane, tagdabu, to ranka zai ɓaci. In dai kai mutumin kirki ne, yayin da duk ka zauna da mutanen banza, to sai ka tashi da ɓacin rai, don za ka ga abin da bai kamata ka gani ba. Fassadaqatul matina was-suhbatu saliha la tahullu fi nafsin illa hazzabat akhlaqaha dhamima. Ita abokantaka mai ƙarfi, sadaka mai ƙarfi da kuma suhuba ta ƙwarai ba ta sauka cikin zuciya face ta tsaftace miyagun halayenta, ta wanke ta daga ainihin abinan wannan dattin. Fa idza kana al'amru kadhalika, idan ya zama lamarin haka yake, fama ahara bi dhalika lubbu an yabhasa an ikhwanin thiqatin, to babu abin da yafi dacewa da ma'abucin hankali illa yayi bincike dangane da yardaddu amintattun abokai don ƙulla alaƙa da abokantaka da su, hatta yu'inuhu ala kulli khairin, domin su taimake shi akan duk wani aikin alheri, wa yuqassiruhu, su kuma ainihin taka masa birki an kulli sharrin, daga dukkan wani sharrin da ya niyan fadawa ciki. Ibnul Jauzi yake cewa ma ra'aitu akthara adhan lil mu'mini min mukhaladati man la yasluhu. Banga abin da yafi cutarwa ga mumini ba irin shuɗanyansa da mutumin da bai dace ya yi shuɗanya da shi ba. Ba abin da ya fi cutar da mumini irin shuɗanyansa da mutumin banza wanda ba irinsa ya kamata a yi abokantaka da shi ba. Ya ce fa inna tab'a yasrik, domin ɗabi'a ɓarawo ce, yanzu zai sato maka ɗabi'ar da ba taka ba. Fa illam yatashabbah bihim, ko da bai yi kamanceceniya da su ba, walam yasruq minhum, bai sato miyagun halayensu ya ɗabi'antu da su ba, fatara an amalihi, zama da su zai sa ya ƙosa, ya gajiya ko ya katse daga aikinsa da ya kamata ya yi. Wataƙila zama da su ya shagaltar da kai ba kai sallah a kan lokaci ba, ko baka tafi neman ilimi ba, ko wani abu makamancin haka. Wani mai waƙe yake cewa anta fi nasi tuqasu billazi ikhtarta khalilan fashabil akhyara ta'alu wa tanal dhikran jamila. Yace kai a cikin mutane ana auna ka billazi ikhtarta Khalilan, billazi ikhtarta khalilan, wato ana auna ka ne da wanda ka zaɓa a matsayin badaɗayi a cikinsu. Idan an ga ka zaɓi mutanen kirki, su ne abokanka, su ne abokan shawaranka, to kai ma sai a ce to kai mutumin kirki ne, domin shi mutumin banza bai da abokin gaba kullum irin mutumin kirki. Mai Ta'alimul Muta'allimi yana cewa: anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Idan kana son ka san waye ne mutum, to ba ruwanka da kai tambaya wane nan kan mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Yace kar ka tambaya, ba sai ka sha wahalan tambaya ba, kawai ka kalli abokansa. Yace domin duk wani aboki mai kwaikwayon abokinsa ne. Da ka kalle sai ka ga dukkan abokansa ustazai ne, banda maganan da'awa da sunna da karantarwa da azumin nafila da ƙiyamun laili da karatun ƙur'ani da sanin tafsiri da hadisi da waye ne da halartar majalis na ilimi, irin wa'annan su ne abokansa. To kai ba sai ma ka tambaya ba, ka san shi ma ustazu ne, mutumin kirki ne. Amma sai ka ga ‘yan sholi ne da ‘yan totolin da ainihin abinan ɓarayi da ‘yan kalare da sauransu su ne abokansa. To kana buƙatan sai an gaya maka waye ne? Ba ka buƙata, domin wa'annan abokan sun karantar da kai waye ne. Fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Kowane aboki da abokin gaminsa yake koyi. Daka da ka ga wa'annan su ne abokansa, to ka san waye ne shi, ka san mutumin banza ne. Sai ya ce fashabil akhyara, ka abuci zaɓaɓɓu, ta'alu, sai ka ɗaukaka, wa tanal zikran jamilan, sannan kuma sai ka samu yabo da ambato mai kyau cikin al'umma, kowa ya yi ta yabonka. Malamai suka ce inna ma summiya sadiqu sadiqan li sidiqihi, an kira aboki da sadiq ne saboda gaskiyansa. Wal aduwwu aduwwan li aduwihi alaika, shi kuma aduwwu an kira shi da aduwwu ne saboda yana harbanka da ainihin abinan cutansa ta adawansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan abu na 15 daga cikin hanyoyin tsurfatan halaye da ɗabi'u na gari akwai alghamsu fil bi'ati saliha, yin nitso a cikin ainihin wato bi'at, environment masu ainihin abinan tsafta. Wa min wasa'il ihtisabil akhlaqil fadilati alghamsu fil bi'ati saliha. Yana daga cikin hanyoyin tsurfatan halaye na ƙwarai shine ka nitse cikin albi'at, wato bi'o'i wanda suke nagari. Abinda ake nufi bi'a shine wurin zama, shine a turance ake cewa environment. Ban san ya ake ce da shi a Hausa ba, amma dai mutane za su fahimta, ko in ce mahalli, ko zama a tsaftataccen muhalli cikin al'umma mai tsafta. Wa zalika li anna min tabi'ati al-insani an yaktasiba min al-bi'ati allati yanghamisu fiha. Domin yana daga ɗabi'ar ɗan adam ya tsurfata sifofi daga ainihin bi'an da ya yi nitso a cikinta, wa ya ta'ayashu, kuma yake rayuwa ma'aha, tare da wannan bi'a ɗin. Ma ladaiha min akhlaqin, zai tsurfaci abin da take da shi na halaye, wa adatin, da al'adu, wa taqalida, da abun kwaikwayo da aka gada iyaye da kakannu, wa anwa'i suluki, da kuma nau'o'in suluki, wato ɗabi'u, an tariqi sirayati, ta hanyar naso, wal muhakati, da kwaikwayo, wa taqalidi, da ainihin abinan taqalidi. Wa bidhalika tatimmul adwa nafi'a, ta haka ne harba wanda take ainihin ko raɓa wanda take mai amfani za ta raɓi mutum idan mutanen da yake raye a cikinsu mutanen ƙwarai ne, awid darra, ko mai cutarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka.
Akwai magana ta hikima ko karin magana da Laraba suke cewa at-tab'u lit-tab'i yasriq, ɗabi'a tana satan ɗabi'a. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Abinda muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai kuma ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.